Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To, insha Allahu wannan sirrin da muka kawo muku zai yi matuƙar amfani, kuma sirri ne da 'yan uwa almajirai da malamai da mutane suke neman shi. Sirri ne wanda yake da wahalar samu wajen nema. Shi wannan sirri ba wani sirri ba ne, akwai malami ko almajiri ko basarake da Allah yake jarabta da wani abu na jarabawa. Jarabawan nan wata suɓutar baki zai yi ya zama masa sanadiyyar da za a yi masa sharri a kai shi gaban alƙali ko a yi ta shari'a. Ko a'a, wasu ne Allah ya jarabta da wani aiki wanda ya shafi zobe, a yi zaiba ko kaucin zurman ko wata harka da ta shafi jabu na kuɗi, sai Allah ya kawo masu jaraba a kama su a garƙame. Ko a'a, wani ne za ka ɗauko ka taho da shi da zummar ya karatu, ya zo ya ɓata, iyayensa su same shi su ce ka sai da shi ko wani abu da yake faruwa dai haka da malamai, shi ma a zo a kama ka har ya zamana an kai ka gurin shari'a an ɗaure. Ko a'a, wani mutum ne kuka yi wata magana da shi, kai suɓul da bakan wata magana ya kai ka gurin alƙalai ko gurin 'yan sanda ko wani mutane dai har ta kai ga an ɗaure ka, ko Allah ya kiyaye wani zargi ko sharri aka yi maka na neman wata ko neman wani ko dai wani abu. Ko a'a, a ofis ɗinku ko gurin aikinku ne aka yi maka sharri akan wani abu ko aka sa ka gaba ake so a kore ka. Ko a'a, mutanen da suke harkar safara ne suka ka shigo da wani kaya aka kama ka aka kai ka gaban alƙali, ko abokan aikinka sun tattara sun ƙulla maka sharri akan wani magana. To ko dai wace irin jarabta ce, in dai mutum kana so ka ɗaura bakunan jama'a ya zamana Allah ya watsar da shari'ar su kuma jama'ar su kasa yin komai a kanka. Ya zamana ko ma wace irin magana ce ana so a watsar da ita, a lalata magana ta zama haba'an mansura, ta zama marar amfani. To insha Allahu ga hanyar da za a bi. Ga hanyar da za a bi nan insha Allah. Wanda duk yake da wata magana, wanda duk yake da wata magana yake so Allah ya lalata maganar, ya rikita maganar, ya rikita maganar, ya zama na maganar ta zama lalacacciya, ba a yin ta, ba a labarinta. To insha Allahu ga hanyar da za a bi wajen lalata magana. Haka shari'a ko da Fir'auna ake yi ga waɗanda aka yi shari'a dan ana zargin su akan sun ci wani kuɗi ko ana tuhumar su akan wani aiki da ba su yi ba. Matuƙar dai mutum ya san akan gaskiyarsa yake, abin da ake tuhumar nan nasa ya yi abun yake so, to Allah ya kare shi daga wannan sharrukan shari'ar. Ko a'a, shari'a ce akan fili ko akan gona, ko a'a, wani mutum ne aka kama wai ana zargin shi ko bai da biza ko da bai da igama yana hannun hukuma, ko dan yayi faɗa da wani ɗan ƙasa, shi ɗan ƙasa ne kai ba ɗan ƙasa ba, ko a'a, an kama mutum da wasu ƙwayoyi ko wani abu dai da doka ta hana a yi amfani da shi ko a shigo da shi. Shi dai wannan sirri sirri ne na fitar da mutum daga kurkuku ko daga gidan yari ko daga hannun hukuma, kuma sirri ne na watsa shari'a. In ana shari'a an yi an yi ta lalace ta ƙi lalacewa, to ga abin da ake. Kuma sirri ne na ɗaurin baki idan da wata tafiya ko da wani abun ko da wani mutum da ake so a karɓi kuɗi a hannun shi ake so Allah ya ɗaure bakin shi. Ko mutane suna wasu munanan kalamai ko suna wani munanan maganganu akan mace haka, ko dan an same ta da wani abu kuma daga ƙarshe aurenta ma ya ƙi yiwuwa. Ma'ana dai wannan shi sirri ne na aqdul kalam, ɗaura baki. Ba ɗaura baki na mutum ɗaya ba, na mutane maza da mata, ko maza zalla ko mata zalla, ko wani aure da an ƙi a bawa mutum bikon matarsa yayi yayi ta koma an ƙi, ko a'a ke kina so ki koma ƴan uwanki ko iyayenki sun ƙi amincewa su koma, to da Allah a gwada amfani da wannan sirri. Wannan fa'ida ce na aqdul kalamin nas, na ɗaura baki ne na mutane maza da mata, ƙananu da manya, musulmi da kirista. Ko wani mutum da ake so a ɗaura bakinsa a karɓi wani matsayi ko ya sa hannu a wata takarda. To yadda ake wannan aiki insha Allahu, ana rubuta suratu ɗariq, ma'ana was sama'i wa ɗariq ila akiriha. Za a rubuta ta a allo, za a sa sunayen mutumin ko a sa annasu ko a sa rijlu wan nisa'i. Ana rubuta ta ne a allo. Bayan an rubuta ta a allo, za a zo a rubuta wannan hatimi kamar yadda kuka gan shi ƙafa ɗaya.
Insha Allahu bayan an rubuta ya ƙafa ɗayan za a sa suna, za a sami tokar gobara, za a sa bayan an samu tokar gobara za a samu gobe da nisa, za a haɗa su a daka. Idan aka daka su to za a zuba a cikin wannan ruwan, sai ɗan madarar kasharafi ko shi kasharafin to za a zuba a cikin wannan ruwan rubutu da aka wanke. Za a ba mu wanda yake shari'ar idan zai tafi kotun ko in zai fito, ko da ba ka iya fita, mutane an sa ka gaba ko a'a hukuma tana neman ka, to insha Allahu za a wanke hannu, za a wanke ƙafa, za a wanke fuska. To bi iznillahi ta'ala ko da ofis ne aka kore ka ko ana so a baka kwairi na ka daina zuwa, to in an wanke fuskan nan, in abu da jefa-jefa jikin mutum zai yi wanka da shi. Idan ko mutum ya zama yana gidan yarin ko yana sijin a ɗaure, to insha Allahu yadda ake za a samu baƙar akuya, za a wanke mata fuska, a wanke mata ƙafafuwa, a wanke mata jiki da sunan shi wannan mutumin. To daga nan Allah da za a dinga lazumin wasama'i wa ɗariq ko 113 ko 313 ko 13. Ana yin wannan aiki ne tsawon kwana 3, rana ta farko Allah, rana ta biyu Annabi, rana ta uku shaiɗan. To bi iznillahi ta'ala komai shaiɗancin jama'a ko gaban Fir'auna kuke hukuncin, to in Allah da zaka tashi lafiya lafiya ba tare da an cutar da kai ko an maka wani abu ba. Haka duk inda mutum yake a tsare a gidan yari ko duk girman shari'a in tana gaban alƙali, za a wargaje ta, za a lalata ta da wannan. Haka duk wanda hukumomi a Saudiya ko ƙasashen irin su Faransa ko Ingila ko Germany ko irin su Libya ko irin su Alger ko wace ƙasa dai da irin inda ake nuna bambanci tsakanin ɗan ƙasa da ba ɗan ƙasa ba, inda wanda aka kama, da Allah ga sirri mun zo muku da shi ku gwada. Kuma ba sirri ne wanda shi wanda zai abun ko wanda za a yi ma abun sai ya wanke hannu ko sai ya yi abu da shi ba, a'a, ana iya yin duk wannan abu ko yana nesa ko yana kusa. Na san wannan takarda za ta amfanar da mu sosai, kuma da Allah ya mana da irin waɗannan matsaloli da Allah mu aiwatar ma 'yan uwanmu. Yana ayyuka sosai ga waɗanda suke shiga daji ko wanda suke harkar riƙe makami don neman tsari da ɗaura bakunan mutane, wadda da shi ne in Allah yadda akwai yadda ake yin shi, yadda ko da mutane suna da bindiga za ka kira su ka ce ku zo nan, za su biyo ka kamar tumaki. Amma dai wannan saboda halin da muke ciki ba za mu bayar ba don miyagun malaman da suke wa miyagun mutane. Amma idan muka samu jami'an tsaron da ya zama na tsaro ne aikin su, ko waɗanda ya zama da suna wata ƙasa ana wulaƙanta su, insha Allah ko mutane ne 'yan kame za ka je ka gaisa da su ka wuce, ba su isa su ce maka komai ba. Don ne haka kuma waɗanda suke harkar safara ko harkar ɗaukar kaya daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa ko daga wani gari zuwa wani gari, ma'ana direbobi, to insha Allah in dai kai amfani da wannan kai wanka da shi, sai dai in ka zo a ce yanzu ɓarayi suka wuce, ko in za ka tafi a ce yanzu suka yi wannan. Dan neman ƙarin bayani za a yi kiran mu a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Ko a kira a 080 34 31 21 38. Wannan sirri ga waɗanda suke da 'yan uwa masu irin waɗannan damuwoyin, da Allah a tura musu. Kuma da Allah ba mu so a dinga rage wani abu a sirrin mu, ba mu hana ka tura ko ka yi ma wani ka sami abinci ba, amma kar ka juya wani abu abin da muka faɗa kai ka faɗi wani abu daban. Domin sirri ne muke faɗi bil haƙƙi da gaskiya, kuma mujarrabai, kuma waɗanda ko kuɗi za ka bayar ba za ka same su ba. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.